Da Allah ina tambayar ɗan Kalaka to, in ba da falala ba ta Allah, ta yaya wani ya shekara 950 yana aiki, kai ka shekara 60 ko 50 kana aiki, kuma sannan ka shiga aljanna? Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 7 ga watan 12, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 5, 2026, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sani, waɗannan kwanaki da muke ciki na farkon goman watan Zulhijja, sanin kowannenmu ne shine lallai kwanaki ne waɗanda kusan sun riga sun taho ƙarshe, domin kwanaki ne guda 10 a cikin kwana 30. A yau kuma muna 6 ga wata ko 7. Nan da kwana 2 akwai azumi na musamman wanda shine azumin Arfa. Kamar yadda ya tabbata, lallai waɗannan kwanaki kwanaki ne waɗanda ya kamata mu yawaita yin ayyukan alkhairi a cikinsu, kamar yadda muke ta bayani a baya. Babban abin da kuma ake so mutane su yawaita ciki shine faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan su ne baqiyatus salihat inda rabbika thawaban wa khairun amala. Waɗannan suna ɗaya daga cikin ayyuka mafiya girma wanda ake furtawa da baka da baki kenan. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Lalle ana son a yawaita faɗin waɗannan kalmomi, waɗannan zikirai a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suka rage mana. Haka kamar yadda na faɗa cikin bayani na, lallai nan da kwana 2, ina jin yau zai zama yau Lahadi, Litinin, ran Talata zai zama Arfa kenan. Wannan rana lallai rana ce wadda take babban rana, rana ce wadda duk wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba, ba a hawa Arfa da shi ba, zai yi azumi guda ɗaya, wanda wannan azumin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana yana kankare zunubi na shekara guda 2. Kamar yadda na faɗa a baya, ko dai ya zama zunubin manya da ƙanana baki ɗaya, ko kuma ya zama kamar yadda wasu malaman suka faɗa, iyaka ƙananu kaɗai idan mutum ya guje wa manyan zunubai ɗin. To ko da iya ƙananun za a kankare maka in ka guje wa manya, aka ce za a kankare maka na shekara 2, ko shakka babu akwai garaɓasa cikin wannan azumi mai tarin albarka. Kuma ba kaɗai kankare zunubin ba, mutum yana da lada na azumin da yi. Sannan idan mutum yana azumtar irin waɗannan kwanaki, yana yin irin waɗannan azumi, to lallai zai shiga aljanna ta wata ƙofa ta musamman, wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa aljanna tana da ƙofofi guda takwas. A cikin waɗannan ƙofofi akwai wata ƙofa wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa yusamma Rayyana ko Rayyanatu, wacce ake kiranta Rayyanatu, la yadkhuluha illa sa'imuna. Babu waɗanda, ba wanda zai shiga wannan ƙofar sai, ko ba waɗanda za su shige ta illa sa'imuna, sai waɗanda suke masu azumi. To kaga bayan kankarar zunubi na shekara 2, to kuma sannan in dai mutum yana yawan yin yana azumtar irin waɗannan kwanaki bayan yayi na Ramadana, to kuma zai shiga aljanna ta waccan ƙofar ta musamman wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Sannan abu na gaba da nake so na ƙara da shi dangane da 'yan tatsi ne waɗanda in an yi maganar falala na irin waɗannan ayyuka, wato sai su ƙaryata ba tare da sun kawo wata aya cikin Alƙur'ani ko wani hadithi ko kuma wata magana wacce take kai tsaye daga Annabi wadda za a yadda da maganar su ba. Kawai sai su ƙaryata da molanka, sai su ce wai babu yadda za a yi, kamar wannan azumin Arfa din, sai ɗan tatsi ne ya ce maka wai babu yadda za a yi a ce wai Mutum wai yayi aikin wuni ɗaya kuma sannan a kankare masa zunubi na shekara 2. To abin da zan ce wa ɗan tatsi ne shine ya kasa kunne ya ji da shi da waɗanda yake so ya wawantar da hankalinsu. Ai akwai annabawan da suka gabata kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya yi wa'azi shekara 950. Shekara 950 Annabi Nuhu ya yana aiki, yana ibada, yana wa'azi. Bayan shi akwai annabawan da wasu sun shekara 500, wani ya shekara 100 kaza, wani ya shekara kaza. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin annabawa, ina jin in ban yi kuskuren fahimta ba, ina jin yana cikin waɗanda wato shekarunsu suka zama 'yan kaɗan, 60 da wani abu ko 63. To yanzu abin da nake so in ce wa ɗan Kala Kato, mu zo mu yi calculation mu da ku. Aljannar da za a saka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, irin ta ne za a saka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama da mutanensa, ko kuma balma ta Annabi tana iya ɗara tasa? To amma mu kalli aikin Annabi Nuhu, ya shekara 900 yana wa'azi kadai, da shi da al'ummarsa waɗanda suka imani da shi sun shekara 950 suna me? Suna ibada. Yanzu mu ɗauki Annabi ɗin mu ajiye shi a gefe, mu ɗauki annabawa mu ajiye shi a gefe. Yanzu mu zo mu alƙalanci da tsakanin al'ummar waɗannan annabawan da kuma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Idan aka ce waɗancan annabawa mutanensu sun yi aiki shekara 900, kusan shekara 1000 suna aiki, mu kuma mun zo mun yi aiki shekara 60 ko shekara 40 ko shekara 50, amma kuma ta aljanna ɗaya za a kai su, za a kai mu mu da su. Da Allah ina tambayar ɗan Kalaka, to in ba da falala ba ta Allah, ta yaya wani ya shekara 950 yana aiki, kai ka shekara 60 ko 50 kana aiki, kuma sannan ka shiga aljanna? Kuma ɗan Kala Kato ya yadda da faɗin Allah, wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ɗan Kala Kato ya yadda duka wanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, kai wa bashirin ladina amanu, kai waɗanda suka yi imani bishara, suka aikata aiki na ƙwarai, suna da kaso rabo, za su suna da aljanna wacce ƙorama ke gudana. Wannan aljannar fa irin ta za a ba mutanen Annabi, irin mutanen su Annabi Nuhu. Kai ma da ka shekara 40 irin ta za a baka. To in ba da irin wannan falalar ba, kai ɓarawon ina ne? Kai ɗan damfarar ina ne kai, in ba irin wannan falalar da Allah zai lulluɓe ka da ita ba? Kai ɗan tatsi ne har da kake musun falala in an ce ai azumi za a kankare zunubi. To abinda jama'a ba su gane ba, irin waɗannan falaloli, irin waɗannan ayyuka da Allah yake ruɓanyawa, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin harshen Annabi Muhammadu sallama ya aiko mana da shi, kuma yake faɗa mana mu dinga aikata su don mu samu kankarar zunubi da ruɓanyar lada, ta yadda ladanmu zai kamo na waɗancan annabawan da suka gabata, wanda akwai garaɓasa mai tarin yawa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance mutanen Annabi Muhammadu sallama mu kenan da ita. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya tabbatar mana mu daban ne cikin al'umma. Domin me? Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu. Domin Allah ya ce, wa kazalikal ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Saboda haka kamar haka ne mu sai aka zaɓe mu, sai muka zama al'umma masu adalci ɗan tsakiya. Saboda haka muna da falaloli sama, muna da falala wacce ta ɗara ta sauran mutane, ta sauran mutanen annabawa. Shi yasa ayyukan alkhairun da zami a lokuta da dama ladan su yake riɓanyawa. Saboda haka molanka ne, jahilci ne mutum saboda kurin ya jahilci abin da ake faɗa na falala da tarin lada da kafirci na kwangila da ya karɓo, sai zo ya dinga baje irin waɗannan hadisan da irin waɗannan ayyuka na falala da molanka. Amma a cikin Alƙur'ani ya yadda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaluha. Wanda duk ya zo da aiki na ƙwarai guda ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, za a riɓanya masa a bashi lada guda 10 kasancewar wannan aikin. Aiki guda ɗaya, hasana, ba a faɗi a hasana ɗin nan ƙarama ko babba ba, in dai hasana ne, in dai hasana ce, in dai aiki ne na ƙwarai, duk kankantarsa mutum in ya aikata, Allah ya ce falahu asharu amsaluha. Amma duka ɗan Kalaka to ɗan tatsi ne baya musun wannan, kuma bai isa ya musa wannan ba. To in dai ɗan tatsi ne zai musa wannan, to lallai ya kamata In zai musu azumin Arfa, zai musu ladan da ake samu azumin Arfa, to ya musu irin waɗannan. Sannan a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. A cikin Alkur'ani Allah ya ce ku yi gaggawar neman gafara wajen Ubangijinku. Kamar Allah, kamar kun tambayi Allah me ya gafarar, sai Allah ya ce sannan aljanna, kamar Allah wa jannatin da aljanna, ai nan ana nufin ai gafara din aljanna ita ce gafara din. Allah ya ce aljannar girmanta ya kai girman sammai da ƙasai. Sai Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta saboda mutane masu tsoron Allah. Kamar ka ce to su waye masu tsoron Allah? Sai Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a cikin yalwa da cikin tsanani, wal kazimin al gaiza, kuma sannan suke danne fushi a lokacin da aka ba su fushi, wal afina anin nas, kuma suke wa mutane afuwa. Yanzu ayyuka a nan gurin ayyuka guda huɗu Allah ya lissafa, amma mutum ya aikata su kurin ga aljanna can Allah ya bashi. Amma saboda dan tatsi ne, dan tatsi ne, daƙiƙi ne, kansa fanko ne, babu komai a ciki sai hauka da jahilci. Amma duka ga irin waɗannan maganganun a cikin Alkur'ani, amma ya fatali da su, ya koma yana ƙaryata falala da aka faɗa ta azumin Arfa. Saboda haka da wannan lalle muke kiran yan uwa da babban murya, lalle kar ai wasa da wannan azumi na ranar Arfa domin falalarsa, domin rana ce kuma wadda Allah subhanahu wata'ala yake karɓar addu'a ga bayi. Dan lokacin da bayi suka yi addu'a a wannan rana, Allah subhanahu wata'ala yana karɓa, ba lalle sai suna filin Arfa ba. Kuma kamar yadda na faɗa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya da mana da alhazan mu lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya hajjin da alhazan mu suka yi ta zama karɓaɓɓiya a ƙasar mu Najeriya. Kuma Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.